Yadda muka ambata, wannan wa'azi ana kallon shi kai tsaye a gidan talabijin ɗinmu na Al-Irshad TV, kuma Izala Radio Online, duk duniya inda mutum yake idan ya kama ana jin wannan wa'azi a halin yanzu. Allah ya saka da alkhairi. Malamin da zai biyo mushi baya shine shugaban kwamitin masallatan na ƙasa, Colonel Adamu Girbo retired, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira mataimakin sakatarensa, Alhafiz SP Salihu Idris, ya zo ya ja masa baki kafin shi mai gidan ya zo. Alarama, bismillah. Arama Rufa'i, sai ka matso in bayana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيميهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوي على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ka shallake wata kira'a kuma ka samu sabuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا ‘yan uwa musulmi. Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka. Muna gode masa subhanahu wa ta'ala saboda wannan ni'ima da ya ni'imtar da mu da ita, ya sa muka taru ba don komai ba a wannan babban hamshakin birni na Najeriya, headquarter Najeriya gaba ɗaya, Abuja, don muraya addinin Musulunci, muraya masallaci, muraya tauhidi, muraya aƙidar addinin Musulunci. Wannan baiwa ba kowa Allah yake yi masa ita ba, sai dai wanda wato ya zaɓa zai shiga aljannarsa. Ɗazu wani malami ya karanta mana innama ya'muru masajidallahi man amana billahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya gama wa masu raya masallatai komai a cikin wannan aya. Duk wanda ka gan shi a nan ya shiga cikin wannan ni'ima ta wannan aya ɗin. Innama ya'muru masajidallahi, Duk wanda kaga yana ƙoƙarin raya masallaci, masallaci ɗakin Allah, duk wanda kaga yana ƙoƙarin tsaftace masallaci, ko yana aiki a masallacin, ko yana ƙoƙarin a gina masallacin, ko yana kawo tunanin a gina, ko kuma yana kaiwa da komowa don a gina, to wannan ka yi masa shaida, in ka rantse ba za ka yi kafara ba, shi mumini ne, domin Allah mai girma da ɗaukaka ne ya yi masa shaidan imani, ya ce innama ya amuru masajidallahi man amana billahi ne. Wanda ya yi imani da Allah, wanda ya yi imani da ranar tashin alkiyama, wanda yake tsaye da sallah, wanda yake fidda zakka, wanda ya yarda ubangijinsa shi kaɗai ake bautawa, ba a bautawa kowa sai shi, wanda ya yarda a masallaci ake bautawa Ubangiji mai girma da ɗaukaka, to wannan shine mumini. Ula'ika asa ula'ika an yakunu minal mutadina. Ana fata wa'annan lalle ne za su zama cikin shiryayyu, ba ɓatattu ba. A sai mai raya masallaci ba zai ɓace ba. A sai mai raya masallaci mumini ne. Ashe mai raya masallaci mai imani ne. A sai mai raya masallaci mai yin sallah ne, baya wasa da ita da rukunanta da sharuɗanta. Allah, muna ƙara addu'a, muna roƙonka maɗaukakin sarki, wannan bawanka wanda ka sa ya shugabance mu muka zo wannan wuri, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yanda zuciyarsa ta rataya da raya masallatai da gina su da tsaftace su da yin hidima domin su, ya Allah ka sa masa wannan aikinsa a mizani ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka nuna masa aikin da ya yi, ka sa shi a cikin aljannar firdausi. Ya Allah, mataimakansa, kun san ni ne shugaban masallatai na wannan ƙungiya gaba ɗaya ko? To ni ma ina addu'a wa kaina, malam ya zaɓe ni ba don komai ba, don soyayya, yana so in shiga aljanna. To Allah ya saka masa. Ni ne shugaban masallatai, aljanna tsundum, mataimakina ma tsundum, mataimakina na biyu ma tsundum, kwamitocin masallatai tsundum, masu taimakon su cikin aljanna tsundum, wanda ya ba da dukiyansa don a gina masallaci tsundum cikin aljanna, wanda ya taimaka aka yi wani gini da tsari irin yadda muke ganin nan tsundum cikin aljanna, wanda ma ya kai ya komo ya ta buga takarda ko ya yi wani abu tsundum cikin aljanna, wanda ya ɗauki bidiyo ya je ya nuna wani ya yi sha'awa ya ce bari ya ba da wani abu irin su Malam Salihu, tsundum a cikin aljanna. Saboda haka ya Allah, ka tsunduma mu a cikin aljanna gaba ɗaya.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, ya tafi. Alhamdulillah. Mun saurari shugaban kwamitin masallatai na ƙasa, Colonel Adamu Girbo, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci kuma ya addu'a Allah ya sanya mu aljanna tsundum. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu farin gani ranar kiyama. Malamin da zai biyo mashi baya shine ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azi a ƙasa da ƙasa, wato Ustaz Muhammad Muktar daga can Jamhuriyar Kamaru. Shine zai zo domin ya zo shi ma ya mana wa'azi ya fulatance mu. Kafin ya iso, za mu kira